Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Bodara na marubuciya Aisha Musa, wacce aka fi sani da Mai Daddawa. Sunana Aisha, wacce aka fi sani da Maman Mufida, a kuma cikin channel ɗinmu mai suna 'Yar Adda TV. Bodara kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Bot, bot. Wayyo Allah, Hafsa, kin kashe da raina. Yanzu dama Hafsa, baki daina wannan bakar tusar me sa mutum ya mutu ya dawo ba? Shiru Aisha ta ji, wanda hakan ya tunzura ta ta ji haushi. Juyowa ta yi domin ta ga Hafsa ɗin, tana jin ta ne ta yi shiru ko ƙyale ta yi ko ƙaƙa. Karab idanunta suka nuna mata Hafsa, sai sharan baccin da take yi hankali kwance. Duka ta kai mata mai ɗan banzan zafi wanda ya sa Hafsa ta tashi a firgice tana sosa wajen. Aisha, uban me na miki kika da ke ni haka kuma ina bacci? Aisha a zuciye ta waigo ta ce, ubanki kika yi mini. Ke yanzu duk wannan uban warin da ya gume ɗakin nan baki ji shi ba sai kin tambaye ni? Akan turaren da na fesa muku shine kika da ke ni? An da kekin ko za ki rama ne? A'a, ba ruwana. Aike ta hannun dama ta ce. Ki haƙuri Aisha, ban san na miki tusa ba, amma insha Allah zan kiyaye. Kullum haka kike cewa za ki kiyaye, amma har yau baki daina ba. Gashi an saka ranar bikinki. Shin wai ma kin faɗa wa Sahabi cewa kina tare da wannan lalura? A'a, wallahi ban faɗa mishi ba, saboda ban san yadda zan faɗa mishi ba. Ni ma ba a sirrina nake yi ba, sai dai kawai na ji ta fito. Gashi dole sai ta yi ƙara, ga wari kamar dige. Kuma ko ban ci abinci a ranan ba, sai na yi. Gashi ba ta zuwa sai ina cikin mutane, kamar mu biyu ko mu uku, amma idan ni kaɗai ce ba na yi. Ya salam, Aisha ta faɗa. Hafsat, in tambaye ki. Ina jin ki Aisha. Ki yi tunani a rayuwanki, baki taɓa yi ma wani ko wata wulaƙanci ba, saboda na san ki da tsana ko ‘'yan aikin ku. Tunani Hafsat ta fara yi alamun nazari, amma ta kasa tuno komai, saboda ta san ta wulaƙanta mutane da yawa. Aisha ta ce, na san ki da wulaƙanta mutane Hafsat tun ba yau ba, ko kin je kin wulaƙanta aljana. Zaro ido Hafsat ta yi ta ce, da na shiga uku na lalace, dan Allah Aisha ki daina faɗin hakan. Ke ma kin san yanzu na shiryu, ba na wulaƙanta kowa. Ke shaida ce, wallahi na yi hankali Aisha, ki yi tunani, ki taya ni da addu'a kawai. To shikenan, Allah ya kyauta, Allah ya baki lafiya. Amma abun ne akwai ban mamaki. A ce mutum yana lafiya galau, amma sai da aka saka mishi rana, sannan wannan laluran ta same shi? Bayan sati 2, yau ne ranar da za a fara gabatar da bikin Hafsat Bodara, sunan da ake kiranta da shi kenan, Hafsat Bodara. Tun safe suke ta shirye-shirye saboda za a yi walima wanda mahaifiyar Sahabi ta shirya. Wannan walimar a haraban gidanta za a yi, don haka can Hafsa za su tafi. Hafsat suko-suko take shiryawa saboda tunanin abin da za ta yi a cikin mutane, don ta san dole tusan nan sai ta yi shi kuma cikin mutane ne. Aisha ta lura da ita, da ta zo kusa da ita ta dafa ta tace, Hafsat, ki yi ta addu'a a zuciyanki, insha Allahu ba za ki yi ba, ki yi ta addu'a. Mama ta ce ki fito, ki ake jira. Aisha ta taya ta ta karasa shiryawa. Ta yi kyau sosai, abinka da faran mace. Hafsat ajin farko ne a sahun kyau. Ga hanci har baka, ga ta fara, kiran jikinta kowanne namiji ya gani sai ya yi sha'awarta, matuƙar lafiyayye ne. Abin da ya masha Allah, da haka Aisha ita ma ta caɓa ado iya ado. Ta riƙo hannun Hafsa suka fito waje wajen motoci domin tafiya wajen walima. Tunda Hafsat ta shigo mota gabanta yake faɗuwa, wanda Aisha ta lura da yanayinta. Zungurar da ta yi da kafa alamun ta saki ranta. Kada kai kawai Hafsat ta yi, amma ita kaɗai ta sanya take jin faduwan gaba. A hankali suka cilla motocinsu a unguwar su Sahabi, wanda kana shigowa layin zaka ji sautin wa'azin Malama Zuwairiya yana tasowa. Domin kuwa ita maman Sahabi ta kira. A hankali suka yi hon aka buɗe musu gate. A hankali suka yi fakin inda ya dace, sannan Aisha ta kamo hannun Hafsa suka fito a hankali. Kujeran da aka tanada domin amarya ta zauna, nan Aisha ta kai Hafsat. Maman Sahabi ce ta zo kusa da Hafsa tana mata oyoyo, domin kuwa tana son Hafsa sosai. Gaishe ta Hafsat ta yi tana ɗan sunkuyar da kanta alamun kunya. Amsawa ta yi cikin sakin fiska ɗauke da murmushi. Ci gaba aka yi gudanar da wa'azi, yadda mace za ta kula da kanta tun daga daren farkonta har zuwa wani lokaci. Bayan awa ɗaya, ji kake ɓut ɓut ɓut. Hafsat sai sufa take yi saboda ƙoƙarin danne tusan da take yi, amma ina sai ya ta yi ƙara. Da yake ana ɗan surutu ƙasa-ƙasa, hakan ne hana mutane jin ƙaran wannan tusan. Sai dai me, wani uban wari da ya daki hancin mutanen shaida da su cikin hayyacinsu, kowa ya toshe hancinsa. Maman Sahabi ce ta kira 'yan aiki.
Ta ce musu su je cikin gida su duba ko sun ajiye kwai ya ruɓe ne ya fashe. Da sauri suka garzaya zuwa cikin gidan. Ni ko ina gefe ina dariya, saboda na kowa ya toshe hancinsa kamar an buɗe toilet. Malama mai wa'azi ce ta fara yin addu'a saboda wani irin kullewa da cikin ta yayi. Tuni mutane suka fara zanzarewa saboda ba su iya jimran wannan warin ba. Aisha tana gefe tana muzurai kamar bata san wanda ya tusan ba. ‘Yan aiki ne suka shigo filin inda suka shaida ma Hajiya cewa babu abin da ya fashe, hasali ma babu warin a cikin gidan, a nan ne yake kawai waje. Hafsat da ta ruɗe saboda tunda take tusa ba ta taɓa yin mai warin irin wannan ba. Ita kanta sai ta toshe hancinta. Hajiya Maryam mahaifiyar Sahabi abin ne ya fara damunta saboda wannan warin yana neman kunyata ta a cikin mutane, saboda da yawa ɗauka za su yi warin daga gidanta yake fitowa. Aisha ce ta lallaɓa ta je wajen Hafsa, sharkaf ta iskota da zufa, alamun dai ta sha wahala kenan wajen danne wannan tusar. Dafa ta yi a kafaɗa, a hankali ta fara yi mata raɗa a cikin kunne. Duk ƙoƙarina domin na jiyo amma ban ji ba, sai dai na ga Hafsa ta gyara zamanta kamar ba ita ta yi tusan ba. Dangin Hafsa ɗaiɗaiku ne wa'inda ba san tana wannan tusan ba, don haka ba su wanta da hankalinsu sosai ba. Addu'a aka yi aka tashi, saboda warin ya ƙi tafiya, duk turaren da aka saka a banza. Su Hafsat kama hanya suka yi domin su koma gida. A nan Aisha take ce mata, gaskiya ƙawata akwai matsala. Kin san dai babu namijin da zai iya zaunawa da ke kina mishi wannan halin. Shawarar da zan baki idan kin ji ki kawo kunnen ki ji. Ban ji me suka ce ba, sai dai na ji Aisha ta ce, kafin Allah ya sa ki warke sai ki komai ya wuce, amma kafin nan ya kamata ki yi tunani. Cikin waɗanda kika wulaƙanta, wallahi ina tsoro kin wulaƙanta aljana. Wace ce Hafsat? Hafsat ya ce ga Alhaji Mamman hamshakin mai kuɗi sosai. Mahaifiyarta kuma sunanta Hajiya Saudat, ita kaɗai Allah ya azurta su da shi. Don haka ta taso cikin sangarta da raina na ƙasa da ita. Duk yan aikin da ake ɗaukowa a gidansu ita ke sanadiyyar barin su gidan saboda cin mutuncin da take musu. Tunda ta kammala karatunta suka haɗu da Sahabi suke soyayyansu mai tsafta. Mahaifiyar Sahabi tana son ta sosai, shi yasa ba ɗauki dogon lokaci ba aka saka bikin su. Ranar da Hafsa ta zama bodara, ranar wata Laraba ne tana zaune a cikin ɗakinta wanda ya gaji da tsaruwa. Domin kuwa bata jima da dawa daga shopping ba. Cikinta ta ji ya juya mata kamar zai fito waje. Dafe cikin ta yi, inda a ƙarshe dai ta saki wata uwar tusa wanda sai da zaninta ya yi shaidan yagewa. Da sauri ta dira daga saman gadon saboda tsananin warin da tusan yake yi. Daga nan inda za ta zauna a cikin mutane sai ta saki wannan tusan gashi da shegen wari. Wannan kenan. Ci gaban labari. Sai da suka zo har gidan su Hafsa sannan kowa ya tafi. Hafsat da Aisha ɗakin mama Hafsat suka wuce. Inda suka tarar da ita sai kai kawo take yi. A hankali ta ƙaraso wajensu. Ina fatan dai bata yi wannan tusan ba ko? Cewan Hajiya Laurat mahaifiyar Hafsat. Aisha ta ce, Mama ke ma kin san sai ta yi, ai ba abin da za a fasa. Don wallahi wanda ta yi yau ya fi na kullun tsami ga kuma wari. Kai, Allah ya kyauta. Gaskiya mama, a fara yi Hafsat magani. A fara mata maganin jinnu domin kuwa da gani wajen wulakancinta ta wulaƙanta aljana. Wallahi Aisha, ni ma tunanin da nake yi kenan. Kuma ita bata san wanda ta wulaƙanta ba, balle ta je ta ba su haƙuri. Haka da suka yi ta tattaunawa akan wannan matsalan, inda a ƙarshe suka yanke shawaran za su kira wani malami domin ya zo ya mata karatu ko aljanu gare ta. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau aka ɗaura auren Hafsa da Sahabi, wanda ɗaurin auren ya samu halattar ɗumbin mutane. Dina ango ya shirya wanda za a yi da daddare, wanda abokan ango da ƙawaye ne kawai za su je dina. Hankalin Hafsa in yayi dubu to ya tashi, saboda yau duk wanda ya zo gidan nasu to zaman haƙuri kawai yake yi, saboda warin da gidan yake yi. Duk da ko ina fes yake, amma kuma Hafsa ta kashe gidan da wari. Tun ƙarfe 8 aka gyara wajen dina, farin tsaruwan wajen ɓata lokaci ne. Wani tsadaddan les Hafsa ta saka wanda ya amshi jikinta ya ƙara bayyana kyawunta. Gaskiya Hafsa kyakkyawa ce ajin farko. Aisha ce manne kusa da ita tana gyara mata makeup. Kai sis, gaskiya kin yi kyau. Allah dai ya sa kake mana tusa. Wallahi Aisha, ni ma abin da nake tunani kenan. Saboda Sahabi zai ji kunya sosai. Kin san abokan shi na Dubai da na Ghana duk sun zo. Hafsat, ki ta addu'a Allah ya saka da ki yi. Idan ko kika yi, wallahi kin kashe Dina. Aisha, ni ma abin da bana son yi kenan, saboda ban san yadda zan yi na hana su fitowa ba. Maman Hafsat ce ta shigo cikin ɗakin, ta isko su cirko cirko. Sauke numfashi ta yi, saboda ko ba a faɗa mata ba, ta san abin da ya saka su tsayuwa. Hafsat, ki yi haƙuri, komai yayi tsanani yana tare da sauƙi. Wata rana za ki daina kin ji? To Umma na gode. Ku fito ku tafi, mutane suna jiran ku. Karfe 8 daidai, Hafsat suka iso bakin hall ɗin wanda yake cike da mutane sai kwasan rawa suke yi ana ta dariya. Yayin da ɗayan ɓangaren ango yake zuba idanu ya kace inda amaryansa za ta fito. Ai kuwa jin an canza salon kiɗa saboda shigowar amarya. Aisha tuni ta cilla hannun Hafsa ta fara rawa cike da ƙwarewa. A hankali Hafsat da ƙawayenta suka ƙarasa wajen da aka tanada domin zaman su.
Inda Hafsat ta wuce wajen angonta. Rawa ta yi rawa ana da shashewa. Su Aisha an manta da wata Hafsa, kwasar rawanta kawai take yi, ga kuɗi da ake liƙawa. Dakatar da kiɗan aka yi, aka gabatar da ango da amarya, akan su zo su taka tasu rawan. Hafsat da gabanta ya tsananta faɗuwa, saboda ta kosa a tashi. Gashi ango ya ce sai ƙarfe 1 na dare kafin za a tashi. Yanzu kuma kwata-kwata ƙarfe 11 ne da kwata. A hankali suke takowa har suka iso tsakiyar filin. Aisha ta lura da yanayin Hafsa, don haka ta zagaya wajen DJ, ta ce sanya musu waƙar a girgiza Kwankwaso. Da yake ta san Hafsa tana son wannan waƙan kamar ranta. Aiko ana sakawa, tuni na ga Hafsa ta saki hannun Sahabi. Ainan kallo ya koma sama, saboda rawan ya haɗu iya haɗuwa. Aisha ta ga irin watsin da ake yi da kuɗi, sai duwawun Hafsa ta duka domin ta kwashi kuɗin. Ai dukawar ta ke da wuya, sai ta ji but but a saitin bakinta. Wata irin ƙara ta saki wanda ya sa hankalin mutane dawowa kanta. Hafsat tuni ta fara gumi, saboda ita ta mamanta tana da wannan lalura ta tusa. Aisha ta yi zaman ‘yan bori saboda ta marasa ina take, sama take ko ƙasa. A lokacin mutane suka yi kan Aisha domin tambayanta me ya faru. Lokacin wani wahalallen wari ya buga hancin dukkanin waɗanda suka zo wajen. Kafin minti 2, hall ɗin ya cika da wari. Wanda ya sa tuni mutane suka fara guduwa, kowa hancinsa a doɗe. Sahabi da ya mutuwan tsaye, kasa abin yi yayi, sai dai kawai ya fasa ƙara. Saboda idan akwai abin da ya tsana, to wari ne. Kiran sunan direbas ɗinsa ya fara yi akan su zo, su kawo masa mota. A ɗari ya fita a cikin hall ɗin, saboda wani irin mugun ciwo da cikinsa yake masa. Hafsat kuwa ta gama jikewa da gumi, sai a lokacin ta ƙara jin tsanan kanta. Wani irin kuka ta saka da ta ga kowa ya watse, sai su biyu aka bari. Domin kuwa a tunaninta kowa ya san ita ce wannan tusan. Wani mai gida ne ya shigo ya ce, "Amarya da babban ƙawa, ya kamata ku bar hall ɗin nan saboda gudun kada ku kamu da kwalara." Aisha jiki ba ƙwari ta kamo hannun Hafsa, inda suka tarar kowa ya shige mota. Sahabi ne ya fito ya ce, "Don Allah my queen, ki yi haƙuri. Ban san wajen nan bai da kyau ba, da ban kama ba. Amma yanzu haka na sa an kama mana wani wajen." Ƙwalalo ido Hafsa ta yi, ta ce fuska ta ce, "A'a Hobi, bacci nake ji, a haƙura haka nan. Please, na gaji." Shafo bayan ta yayi sannan ya ce, "Ayya my baby, na haƙura, mu je gida ki huta kafin gobe na ƙara miki gajiya." Murguɗa baki ta yi ta ce, "Ai kuwa Yasin baka iyawa." Au, bakinki ba zai mutu ba ko? Shikenan, Allah ya kai mu goben, za ki gane shayi ruwa ne. In dai ni ne, sai kin yi kuka kin share hawayenki tare da bani haƙuri kala 100. Lokacin ni kuma ban ma san kina yi ba. A hankali ta zame jikinta ta nufi cikin mota, saboda gudun kan lokacin wani tusan ya zo. Mota ɗaya suka shiga da Aisha, saboda bata yadda ta shiga mota ɗaya da Sahabi ba, domin ayin take ganin shi zai iya yin komai. Aisha ce ta fara tambayanta a hankali yadda ba mai jin su. "Hafsat, wai tsakanin tusa da tusa kina yin awa nawa ne kafin ki yi?" Numfasawa ta yi ta ce, "A rana so uku nake yi, duk bayan awa 4 nake yi, daga nan kuma idan na yi bacci sai na yi ɗaya." Yauwa ga shawara, kin san dai komai nacin Sahabi ba zai yi awa 4 yana sambaɗan ki ba. To kada a kai ki sai kin yi tusa a gida kin ba su turare. Idan ba haka ba wallahi ke da Sahabi za ku samu matsala. Shawara ce fa amma. Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Kin kawo shawara wallahi hakan za a yi. Idan kuma gari ya waye fa?" Sai ki shige toilet ɗin waje, sai ki je ki kulle kanki, ki yi tusan ki babu mai jinki sai ki fito. Kin ga idan time ɗin tusan yayi sai ki dinga shigewa toilet. Dariya Hafsat ta yi ta ce, "Shegiya ƙawata, ashe dai kina nazari har yanzu. Gaskiya kan za a yi wallahi." Tafawa suka yi suna dariya, babu wanda ya san abin da suke cewa. Karfe 12 kowa ya yi bacci, yayin da ɓangaren su Hafsa suke ta shirya yadda za a kai amarya gobe. Hamma Hafsa ta fara alamun bacci take ji. Kwantawa ta yi ta bar Aisha tana ta zuba kamar famfo. Da Aisha ta ji shiru ya saka ta waigowa domin ganin me Hafsa take yi. Bacci ta ga tana yi, taɓe baki dai ta ce, "Tab, amma wallahi Hafsa kin raina min hankali. Wato ina nan ina ta nema miki." Bata ƙarasa ba ta ji wata uwar tusa boom, boom. Wayyo Allah, ai Aisha ƙasa ta koma ta ɗaura hannunta bisa kanta. Wani shahararren wari ne doki hancinta. Da gudu ta kwasa ta yi waje kamar zararra. Haka ta koma falo ta kwana a wannan ranar saboda tsabagen murɗa da cikinta yake yi, haka ta yi tazarya zuwa kewaye. Washe gari Aisha ta riga kowa tashi a cikin gidan saboda wani irin mugun ciwon ciki da cikinta yake mata, ga kumburin da ya yi. Hafsat tana tashi ta yo falo saboda bata ga Aisha a cikin ɗakin ba. Zaune ta iske ta tana latsa wayanta. Kusa da ita ta zauna ta ce mata, "Sis, me faru na ganki a cikin falo?" Banza Aisha ta yi mata, sai ta tambaye ta sau uku sannan ta ce mata, "Dalla malama ƙyale ni, kuma wallahi ba zan ƙara kwana da ke ba. Ko da yake, ai daga yau ne zaki bar gidan nan.
Za ki bar gidan nan, ki je can ki kashe mijinki da wannan shegiyar tusar taki mai kama da mushin alade. Dafa ta Hafsat ta ce, "Haba sis, ki yi haƙuri. Kin san in dai zan yi bacci sai na yi tusa. Please ‘yar uwata, ki yi haƙuri, na san na cutar da ke." To shikenan, ya wuce. Amma idan za ki yi tusan naki, ki dinga faɗa mini saboda in tashi a kusa da ke. Dan gaskiya kin kusa kashe ni da raina. Ai da ina sanin lokacin da za ta fito, da da gudu zan rinka yin kewaye. Nan dai suka yi ta firansu ta ‘yan uwa kuma ƙawaye. Karfe 10 na dare, Alhaji Ɗanladi mahaifin Hafsa ne ya shigo. Wai me ake jira ne tun ɗazu masu ɗaukan amarya sun zo, gashi dare yana yi. Maman Hafsa ne ta ce masa, ya haƙuri, ga sunan fitowa, suna ɗan shiryawa ne. Aka samu aka lallaɓa shi ya fita yana ta faɗa. Yayin da a ɓangaren Hafsa kuwa, jira kawai take ta yi tusa ta uku kuma har yanzu bata zo ba. Aisha ta ce, "Sis, idan tusan nan bata zo ba, gaskiya ya kamata mu tashi mu tafi. Kafin ango ya shigo sai ki yi ta a toilet." Kwalalo ido Hafsa ta yi ta ce, "Kin manta da warin tusan ne, Aisha? Ni da kyau kusa kashe ni a wajen yayar kuɗi, ina fa zan manta." Karfe 10:30 daidai tusa bata zo ba. Don haka suka yanke shawarar tafiya, in ya so sai ta yi a mota. Har sun fita Aisha ta ce, "A'a, sis, gaskiya dawo. Ya kamata ki canja kayan nan, tunda da mun je za mu dawo ne mu barki da ango." Dawowa suka yi yayin da Hafsa ta cire rigar siket ɗin. Dama da ta sanya, sun kuyowa ta yi daidai Aisha inda take zaune ta ce mata, "Zuƙe min zip ɗin, Aisha." Aisha hannu ta kai wajen zip ɗin. Ai jan farko yadda kuka san ta jawo tusan ne, ji kake but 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 but. Aisha ƙara ta saka ta faɗi a ƙasa sumimmiya. Hannu Hafsa ta ɗaura a kanta ta ce, "Na shiga uku ne, Hafsat." Ruwa ta ɗebo ta yayyafa wa Aisha. Ko da Aisha ta farfaɗo cewa ta yi, "A mai da kayan haka nan, mu tafi haka nan." Karfe 11 daidai ‘yan kai amarya suka dawo gida. Yayin da aka baro Hafsa ita kaɗai tana jiran Sahabi. A lissafinta ƙarfe 3 na dare za ta ƙara yin wata tusan in dai bata yi bacci ba. Don haka take ta addu'an Allah ya sa Sahabi ya shigo yanzu. Karfe 12:30 sai ga ango ya shigo, ya sha shadda sai zuwa kamshi yake yi. Hakanan suka baje, suka ci kaji, suka yi sallah. Ya yi mata ‘yan tambayoyi akan addini, ta bashi amsa. Nan fa wasan ya canza salo. Kamar yadda ya ce za ta bashi haƙuri kala 100, to dubu ma ta bashi. Domin kuwa ta gurzu ba kaɗan ba, ta ci wuya. Shi ko gogon naku banda farin ciki babu abin da yake yi. Karfe 3 saura kwata Sahabi ya sarara wa Hafsa. Tashi ya yaɗa mata ruwan zafi ya saka ta a ciki. Tana kuka saboda azabar da ta ji. Hakan nan ya danne ta sai ta zauna sau uku. Saura minti 5 yana zaune yana jiranta domin ta gama gashi su yi wanka. A yayin da Hafsat hankalinta ya riga ya gama tashi, saboda ta san yau dole ya san ita take zuba wannan tusa mai ɗan banzan warin. Muryan Sahabi ta je yana cewa, "Baby, bari jan ɗauko miki maganin zazzaɓi kafin ki fito." A hankali ta ce to. Fita Sahabi ya yi, ai karab Hafsat ta fito cikin ruwan nan duk da zafin da take ji. Haka nan ta daure ta nufi kofan ta saka mishi ki, ta bar shi a jiki yanda ba zai iya sanya wani ba. Ko minti 3 ba a yi ba, Hafsat ta saki wata uwar tusa wanda sa towel ɗin jikinta ya faɗi ƙasa. Addu'a ta yi ta ce, "Ya Allah ka raba ni da wannan tusa." Tana zaune ta ji bugun kofan Sahabi, ko ta kofan bata bi ba, saboda ita ma warin ya ishe ta, ta kusa sheƙewa. Gajiya yayi da bugun kofan ya koma faɗin, "Ai gobe yana nan, za mu haɗu, za ki gane shayi ruwa ne. Tun yanzu har kin fara gudu?" Ni ko ina makale, na ce don ka samu an cece ka, ai yau da asibiti zaka kwana, a to. Masu sauraro, wannan labarin dai gajeren labari ne, ba labari ne mai tsawo ba, ta ɗan yi shi ne gajere dai haka don nishaɗi. So insha Allahu ba da jimawa ba labarin nan zai ƙare insha Allah. Duk duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ko huta lafiya. Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu.